A farkon labaran namu za ku ji shugaban ƙasa ya cika shekaru ɗaya cur, duk da cewa ana samun ko kuma an gaza cika alkawuran da ya kan magance tsaro. Kana za ku ji cewa an umarci gwamnonin jihohi 36 da su miƙa cikakken bayanai kan batun ƙananan hukumomi. A jihar Gombe kuwa, yau ne mahajjatan jihar suka fara ko kuma za su fara sauka a ƙasa mai tsarki. Muka leƙa ƙasashen waje ko, ƙasar Isra'ila ne ta kai hari kan Falasɗinawa. Ga labaran daki-daki. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga kuma cikakkun labaran daga nan Arewa a Yau TV. Yau dai 24 ne ga watan Zulƙida, hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya kuma daidai da 1 ga watan Yunin shekara ta 2024. Ga cikakkun labaran. Shekaru guda kenan cur shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya alkawarin magance matsalar tsaro. Wato ba wannan ne karo na farko ba da shugaban Najeriya ya jaddada alkawarin magance matsalar tsaro. Ya sha faɗin haka tun lokacin da yake gangamin neman zaɓe, wato kafin a zaɓe shi. Sai dai kuma shugaba Tinubu ya cika shekara ɗaya cur kan karagar mulki, amma har yanzu matsalar tsaron sai ƙara ɓarkewa yake kamar wutan daji. Tsakanin ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 zuwa 11 ga watan Mayun shekara ta 2024, ƙididdigan alƙaluman adadin mutanen da aka kashe sun kai 4,556, sannan an yi garkuwa da mutane 7,086. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta sake bibiyar kwangilan jinginar da filayen jiragen sama guda biyu wanda gwamnatin Buhari ta yi. Keyamo ya bayyana haka ne a birnin Abuja a taron majalisar zartaswa ta ƙasa. Ya ce za mu sake sabunta kwangilan jinginar da filayen jiragen guda biyu domin a fito da komai a fayyace keke da keke. Ya ƙara da cewa jirgin kamfanin Ethiopia Airlines ne tsohon minista Hadi Sirika ya shafa fenti da tutar Najeriya ya kuma ƙaddamar a matsayin sabon jirgin. Kotun Ƙoli ta umarci gwamnonin ƙasar nan 36 da su aike da cikakken bayanin kare kai kan ƙarar da Attorney General na tarayya Lateef Fagbemi ya shigar. Attorney General ya buƙaci kotun ta baiwa ƙananan hukumomin Najeriya 'yancin cin gashin kansu. Alƙalan kotuna wato bakwai ne suka zartar da umarnin a ranar Alhamis a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Lawal Garba. Kotun ta ce sun kai bayanan kare kansu a cikin kwanaki 5. A ranar Alhamis ne dai aka fara zamar shari'ar. Gwamnatin tarayya dai ta shigar da ƙaran gwamnoni 36 kan batun cin gashin ƙananan hukumomi 774 a tarayyar Najeriya. A yau ne ake sa ran rukunin mahajjatan jihar Gombe za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana. Kimanin mahajjatan jihar Gombe 1,370 ne za su yi aikin hajjin bana daga jihar ta Gombe. Ranar Juma'a 31 ga watan Mayu, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya bankwana da mahajjatan a filin jirgin jihar Gombe. Gwamnan ya umarci mahajjatan da su zama jakadun kirki ga jiharsu, ƙasarsu da kuma addininsu. Sannan gwamnan ya biya kuɗin hadaya ga mahajjatan da barka da sallar riyal 200 ga kowane mahajjaci. In muka leƙa ƙasashen ƙetare ko, za ku ji cewa aƙalla mutane 45 ne aka kashe a harin sama da Isra'ila ta kai kan sansanin 'yan gudun hijira Falasɗinawa.
Da ke birnin Rafah da ke kudancin Gaza ranar 26 ga watan Mayu ta shekara ta 2024. Kawo yanzu dai ma'aikatar lafiya da ƙungiyar Hamas da ke iko da ita ta ce dama dai cikin waɗanda aka abin ya shafa yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Falasɗinawa da wasu ƙungiyoyin agaji sun ce wurin da aka kai harin wuri ne da aka tanada na musamman ya zama kuma amintattu daga kare ko kuma hana kai hare-hare. Sai dai dakarun Isra'ila na IDF sun musanta wannan ikirari ko labarin. Labaran kenan a halin yanzu. Kasance lafiya.